Kaico, wani mahaukaci ya yanke gabansa. Rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka samu wani faifan magana na wata baiwar Allah inda ta fito take kokawa bisa yanda ta rasa ɗanta wanda ya rasa hankalinsa. Inda a halin yanzu fa an hangi wannan faifan magana ne inda ya karaɗe shafukan sada zumunta baki ɗaya. Inda mahaifiyar shi wannan mahaukaci take ta neman shi, to kuma sai ta ji rahoton cewar an samu wani mahaukaci wanda ya yanke gabansa. To kun ga kuwa babu tattare da hankali a cikin wannan magana. Domin kuwa fa in dai ɗan adam kana da hankali bai kamata a ce ka yi irin wannan aika-aika wa kanka ba. Amma duk da ƙaddara ce ta Ubangiji, babu mai iya canza ta. Masu kallo na, idan wannan shine farkon shigarka wannan channel, ka daure ka danna min subscribe. Bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Mahaifiyar Sani Tukuntawa, matashin da ya kamu da lalurar ƙwaƙwalwa har ya kai ga yanke gabansa a ƙasar Libya, ta bayyana, inda ta ce aljanu ne suka kai ɗan nata can ƙasar. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa matashin, wanda abokan zamansa a can ƙasar suka tuntuɓe mu, na samun kulawar likitoci a asibiti bayan ya yanke gabansa har ya kusa guntulewa. Sai dai kuma bayan mun wallafa wannan labari da mahaifiyar tasu ta ɓullo, wacce ta bayyana kanta da suna Sakina, ta shaida cewa ɗan nata na da makarai kuma su ne suka kai shi can ƙasar, har ya zamana ma ba a san inda ya shiga ba sai yanzu. Mahaifiyar ta Sani, wadda ta ce sunansa Sani na Manzo, ta bayyana cewa tun yana ƙarami yana fama da matsalar ƙwaƙwalwa, inda ta ce a baya idan matsalar ta taso mutane kan taimaka wajen dawo da shi gida, amma yanzu da yake ya girma lamarin ya ƙara tsananta har wasu jihohi na wajen Najeriya suke kai shi.
Yana da mutanen ɓoye suna ɗaukarsa suna kai shi gari gari. Wallahi ba mu san inda yake ba, cikiyarsa muke ta yi mun rasa a ina yake. To shine kuma Allah ya kawo mana wani bawan Allah ya zo ya turo wani saurayi yake ta cikiya, ya nuna hotonsa, aka nuna mai gidanmu. Muka na ji daɗi sosai, na ce yana ina, aka ce ga a halin da yake ciki, sun tsince shi yana tsince-tsince mahaukaci tuburan a can. Shine suka kawwame a can Libya, shine suka kawwame shi suke ta bashi kulawa, sai dai su kulle shi a ɗaki su fita aiki su bashi ruwa da abinci, in sun dawo da daddare sai su buɗe shi. To kwa bayan kwana 2, wallahi gari gari suke ɗaukar shi. Yaron nan tun yana ƙarami yake da mutanen nan, amma kuma ba sa yawo da shi yana ƙarami. Yanzu abin yana girma yana tashi. Yaron nan maraya ne, wallahi ba mu taɓa jin labarinsa ma tun da ya tafi, ko labarinsa ba mu taɓa ji ba. Ya daɗe da tafiya. Kuma yaron nan maraya ne, ubansa ya rasu da ƙannu su bakwai ne, shi ne babba.
Sakina ta kara da cewa ya daɗe da ɓacewa ba tare da sanin inda ya shiga ba, kafin daga bisani su samu labarin cewa yana ƙasar Libya. Ta ce sai yanzu ta samu labarin bayan wani lokaci an ce matashin ya samu damar ɓallewa daga ɗakin da ake tsare da shi bayan ya fasa gilashin taga ya fita. Daga nan ya shiga wata mota ya fasa gilashin motar, inda har abin ya kai shi ga yanke gabansa.
Shi ne babba a gurina. To sai muka ji labari, bayan wannan labarin sai ga wata baiwar Allah ma daga Sheka, Anti Saudat, ta zo take cewa yayarta ce a Libya, ita ce wannan ɗin mata, shugaban mata na Libya na nan Najeriya. Sunanta Anti Aisha. To shine sai ta zo take daɗa ce mana gashi ana cikiyarsa, sai na ce wallahi labarin ya zo mana. To yanzu bayan nan kuma washe gari sai igen muka ƙara jin labarin, wanda ya fara kawo min labarin sai gashi ya kuma dawowa ya ce yanzu fa an samu matsala, gashi ba a tura da kuɗin nan an sako shi a jirgi an kashi ba, gashi nan yanzu ya
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine tataɓurza haɗe da rikici fa ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da Hadiza Gabon. Tun bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok. Aka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup. A halin yanzu ya yi bala'i a masana'antar TikTok, inda ya fito yake ta balbalin bala'i, yake ta zazzagin Hadiza Gabon bisa wannan ramewa da ta yi. To a halin yanzu mun hangi Babba Uti Sukuti, ɗan jihar Nijar, ko kuma dai in ce ɗan ƙasar Nijar.
Inda ya fito yake jan hankalin Hassan Makeup da ya daina irin wannan abubuwa da yake a masana'antar TikTok. Inda shi ma dai ya ba shi shawarwari manya, inda ya ja hankalinsa da dan Allah ya daina irin wannan abu a masana'antar TikTok. Mai sauraro na, idan wannan shine farkon shiganka wannan channel, ka daure ka danna min subscribe. Barin saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hassan Makeup, gaskiya ka sa aka ce wayar ka wayar ka sai da ka ga dama da ita, ko ba haka ba? Kuma account kinta ne sai da ta ga dama da shi. Ai ba karamar yarinya ce ba. Waɗanda ke fitowa suna zagin ta, suna blocking ta, kai ba za ka yi musu magana su daina ba? In su kakkalle waɗanda ke zagi Hajiya Hadiza Gabon da su, don Allah shekarar su guda, in ba dan social media ta sa yau, TikTok ta sa yau, an iya ana video ka kamar yadda yan fim ke video ka da fa, sai dai ka kalle su a TV kawai ka ware, yayi ma bai yi ba, sai dai ka yi shiru dole. Amma ya TikTok ya sa duk wanda ya tashi sai ya zagi dan fim, duk wanda ya tashi sai ya zagi kai. Na yi tunanin bidiyon da zaka Hassan Makeup, zaka ce waɗanda ke zagi Hadiza Gabon har tana blocking su su daina, tun da ba warinta ne ba. In ka kalle su ka kalle ta, ka san shekarun su ba ɗaya ne ba, ta gilme su fiye da ma. Kuma ra'ayinta ne, abin da take so ta zama, abin da take so ta yi, ita ta sani, kuma daɗinta ne. Ko kai wurin da take baka iya baka da yake Hassan baka taba blocking ko mutum guda ba. Ni in mutum ya zage na ga zagin nan bai yi ba, da in yi zamne ina jani jani da shi ya ce in ci ana ganin muna zagin juna, gara in yi blocking ka, baka gane ni ba, ban gane ka ba. In sun zage ta suna ganin abin da suke yi yafi ya miti yafi musu kyau, ita kuma shi blocking da take yi ta ga yafi mata kyau, me zai sa kai ba za ka ce su daina zagin ta ba? Sai ka ce eh, ba girman ta ne ba, ko an zagi waɗanda ake zaga da ka ce su Rahama Sadau, yan ga dama a zazzage su, su ra'ayin su ne su ga zagi su wuce. Ita ra'ayinta duk wanda ya zage ta ta yi blocking shi, za hana mata ra'ayinta ne? Dan uwana, jini na, dan Allah ka bar matan nan, kasa ta a gaba. Ka yi haƙuri don Allah da Annabi, ka bar matan nan, ra'ayinta ne, ta ga dama ta yi block duk waɗanda take so, ba wanda isa ya ce mata me yasa. Wayarta ne mana, TikTokinta ne, idanunta ne, ita ke so ta, da idanunka kake so kaga abin da kake so, to ba ta so ta gansu, to sai me? Wallahi duk wanda ya zage ta, ko ni wanda nake, duk wanda ya zage na ga ba na son yi jani da shi, you are block. Kenan ta yi blocking kin su, shikenan mana. Na yi tunani za ka hito ka ce eh, ku da ke hito kuna zagin matan na har suna kuna tana blocking ku, me zai sa ba za ku daina ba? Tun da dai ba wari ku ce ba, ta gilme ku a shekaru, daga ganin ta kun san da ba warin ƙauna ku ce, balantana ku zo kuna zagin ta, kuna sa matan na a gaba. Me mu da muke da jikin nan, mu muka san wahalan da ke cikin jikin nan. Ni koyo Hassan aka ce mini ga hayya mutum ya je ya rame, a gudu da gudu zan je. Mu da ke da kiban nan, mu muka san wahalan da muke sha. Ina bidiyon makana jin shi da nake ɗaiɗaiɗai. Dan Allah ku bar matan na Hassan, dan Allah ka bar ta. In ba za ka ci waɗanda ke zagin ta su daina tun da ba warinta ne ba, ka bari su yi ta zagin ta, ta yi ta block. Mu Hajji Hadiza Gabon ta gaya mana duk wanda ya zage ta kan mu fita mu mai da fansa, paske bata yafe mu kowa ba. Sai saka ga ana yin wani abu, ni ma da ka san ni ba rigima nake so a social media ba. Kina ka bar ta ta iya ra'ayinta. Duk wanda ya zage ta, ta ga abin bai mata ba, block. Shikenan, kowa ya kama gabansa. Rayuwar social media ya ba rayuwar ibada ce ake yi ba, ya ba rayuwar kwasa, ya ba rayuwar kwasa a shan mai ake cewa ma alheri ake yi ba, kwasa zunubi ne ake. Cikin kwasa zunubi kuma sai ka bar mutum ya takure ka. A rayuwar social media kuma cikin kwasa zunubin nan kuma sai ka bar mutum ya takure ka. A cikin kwasa zunubi na ba zan bar a takure ni ba. Kenan dan Allah dan Annabi ku bar matan nan ta iya rayuwar da take so, kuma ku yi na in rayuwar ku zagi ne na ta block, shi kenan kowa ya yi nashi. Dan Allah dan uwana, dan Allah dan Allah ka dinga ce musu su daina zagin ta. Zagin babban mutum haramun ne, bai da kyau. Ko kai aka, ko kai ƙarami da kai ƙarami da kasan kai zage ka sai ka ji zafi, balantana ka zo ka goyi bayan waɗanda ke zagin ta na tai blocking su. Kali suru dan uwa mana.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu haɗe da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa wani mahaukaci ya yanke gabansa, inda a halin yanzu fa an hangi wannan rahoto ne bayan da wannan babban profile TikTok account na Kannywood Media Suka wallafa wannan rahoto na wannan mahaukaci da ya yanke gabansa. Inda a halin yanzu fa aka hangi bidiyo, ko kuma dai in ce murya mai ɗauke da muryar mahaifiyan shi wannan mahaukaci da ya yanke gabansa, inda ta zayyana abubuwan da yake damunsa, sannan kuma ta zayyana kamanninsa da in dai an gan shi to ana buƙatar a taimaka a dawo da shi, domin kuwa aljanu ne suke sa shi yake yin yawo. To Allah ya kyauta. Sannan kun ga yanda tataɓurza haɗe da rikici fa ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da Hadiza Gabon. Inda a halin yanzu fa ni kaina wannan rikici na Hassan Makeup ya ban mamaki. Tun bayan da Hassan Makeup ya alƙawarin ba zai ƙara faɗa a social media ba, sai gashi ya koma gidan jiya. Inda a halin yanzu Usi Ukuti babba kenan na jihar, ko kuma dai in ce na ƙasar Nijar, inda ya fito yake jan kunnen Hassan Makeup da ya daina zagin Hadiza Gabon, domin kuwa Hadiza Gabon ta masa abin da ba kowa ne zai masa a Kannywood ba. Masu sauraron mu haɗe da kallon mu, idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan channel, ka taimaka ka danna min subscribe haɗe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.